'Yan bindiga sun yi garkuwa da babban basarake a jihar Kogi. Talauci ne tushen matsalar tsaron arewacin Najeriya, gwamnan jihar Kaduna. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da bayar da lasisin ci gaba da aikin haƙar mai na Kolmani. Gwamnatin Kano ta dakatar da nuna wasu manyan fina-finai 22. Biden ya kamu da kansar mafitsara. Yau dai muna Litinin 21 ga watan Zulƙida, hijira ta 1446, bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 19 ga watan Mayun shekarar 2025, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na IMS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Wasu 'yan bindiga sun kai hari garin Okoloke da ke karamar hukumar Yagba ta yamma a jihar ta Kogi, inda suka kashe akalla mutum uku tare da jikkata wasu da dama. Maharan sun kuma yi garkuwa da babban basaraken al'ummar ta Okoloke, Fadada James Ogunyanda, a lokacin da ake tsaka da zaman fadanci, wanda bayanai suka tabbatar da cewa ba shi da cikakkiyar lafiya kuma yana dab da tafiya neman magani, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya ruwaito. 'Yan bindigar sun kuma kashe 'yan banga biyu da wani ma'aikacin kamfanin sadarwa da ke aikin gyaran karfen samar da sabis a yankin. Rahotanni sun ce 'yan bangar na samarwa ma'aikacin sadarwar tsaro ne lokacin da maharan suka yi musu kwanton ɓauna, inda suka buɗe musu wuta nan take. Hare-haren 'yan bindiga dai na ci gaba da karuwa a baya-bayan nan, musamman a jihohin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da ma shiyar arewa maso gabashin Najeriya, waɗanda ke kashe mutane da garkuwa da wasu domin neman kuɗin fansa. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya ce tsantsar talauci da koma bayan tattalin arziki su ne manyan abubuwan da ke haifar da matsalolin tsaro a yankin arewacin Najeriya, inda ya yi gargaɗin cewa muddin ba a magance su gaba ɗaya ba, to yankin zai ci gaba da fuskantar matsalolin tashe-tashen hankula. Gwamnan ya bayyana hakan ne a cikin shirin siyasa na Sunday Politics na gidan talabijin na Channels, inda ya ce gwamnatinsa ta soma ne da fito da hanyoyin yaƙi da talauci da rashin aikin yi tsakanin matasa, inda ya alakanta hakan ga irin ƙwarewar da ya samu lokacin da yake shugaban kwamitin da ke lura da bankuna na majalisar dattawa a lokacin yana ɗan majalisar dattawan. Lokacin da aka zaɓe ni a matsayin gwamnan Kaduna, abinda na so maye shine duba girman matsalar talaucin da ake fama da ita, ba wai a jiha ta kaɗai ba, a'a, duka yankin arewa. Na taɓa riƙe mukamin shugaban kwamitin da ke lura da harkokin bankuna na majalisar dattawa. Ina da bayanai da dukan alƙaluman da aka tattara daga sashen bunƙasa babban bankin Najeriya CBN. Ina mai tabbatar maka cewa girman talaucin da ake da shi a shekarar 2023 lokacin da muka zo ya kai wani matsayi mai muni, in ji gwamnan. A cewarsa, fiye da kashi 60 zuwa 65 cikin ɗari na mutanen arewacin Najeriya, musamman a shiyar arewa maso yamma, na fama da tsananin talauci. A lokacin da ya zama gwamnan jihar Kaduna, Uba Sani ya ce hakan na iya sa matasa da dama su shiga aikin ta'addanci, kasancewar 'yan bindiga za su iya ɗaukar su haya domin kai hare-hare. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya amince da ci gaba da aikin haƙar man fetur na Kolmani da ke tsakanin jihohin Bauchi da Gombe. Ministan albarkatun mai na Najeriya Heineken Lokpobiri ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin sadarwa Nnaemeka Okafor ya fitar ranar Lahadi. Ministan ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da tabbatar da an bayar da duka lasisin da suka rage domin samun damar ci gaba da aikin na Kolmani. Ya ce tunanin gwamnatin Najeriya ta samar da wata cibiyar nazarin albarkatun man fetur da iskar gas a ƙaramar hukumar Alƙaleri da ke jihar Bauchi domin tabbatar da an samu nasarar ɗorewar ci gaba da aikin. A watan Nuwamban shekarar 2022 ne aka fara aikin shirin haƙar mai na Kolmani, wanda ya bayar da damar soma neman ɗanyen mai a shiyar arewacin Najeriya, wanda yanki ne na kogin Kolmani mai tarin arzikin man da ke tsakanin jihohin na Bauchi da Gombe. A makon da ya gabata, shugaban kamfanin haƙar man fetur na ƙasa Bayo Ojulari ya shaidawa BBC cewa kamfanin NNPCL ɗin zai ci gaba da aikin tono man a rijiyar ta Kolmani.
Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da nuna wasu manyan fina-finai masu dogon zango 22 sakamakon zargin su da saɓa ƙa'idar hukumar. Cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Abdullahi Sani Suleiman ya fitar, ya ce shugaban hukumar Abba Al-Mustapha ne ya bayar da umarnin, saboda a cewarsa masu shirya fina-finan sun saba ƙa'idojin hukumar, waɗanda suka tanadi cewa dole ne hukumar ta tace su kafin fitar da su. Wasu daga cikin fina-finan da dakatarwar ta shafa sun haɗa da Daɗin Kowa, Labari Na, Gidan Sarauta, Manyan Mata, Ɗakin Amarya, Kishiyata, Garwashi, Jamilun Jiddan, Mashahuri, Wasiya, Tawakkaltu, Mijina, Wani Zamani, Mallaka, Kuɗin Ruwa, Boka ko Malam, Wa Ya San Gobe, Rana Dubu, Fatake, Shahadar Nabila, Tabarmar, Rigar Aro. Tsohon shugaban Amurka Joe Biden ya kamu da cutar kansar mafitsara, kamar yadda ofishinsa ya fitar da sanarwar. Tsohon shugaban da iyalansa na nazari kan matakin ɗauka na maganin cutar tare da ƙwararrun likitoci. A sanarwar da ofishin Mr. Biden ya fitar, ya ce ya je asibiti domin yi masa gwaje-gwaje sakamakon matsalar da yake samun wajen yin fitsari. A nan ne likitoci suka gano akwai wani ƙullutu a marainarsa. Bayan ƙarin gwaji aka tabbatar ya kamu da mummunar nau'in cutar kansar mafitsara da ta fara yaɗuwa zuwa ƙashinsa. Rahotanni sun ce iyalan Mr. Biden na duba nau'in maganin da za a yi masa tare da shawarar likitocinsa. Tuni jigajigan jam'iyyar Democrat a sassan Amurka suka fara wallafa saƙonnin ƙarfafa gwiwa. Shugaba Trump ya ce bai ji daɗin labarin halin da Biden ke ciki ba, yana kuma yi masa fatan samun sauƙi cikin gaggawa. Shi ma tsohon shugaban Amurka kuma na hannun daman Mr. Biden, Barack Obama, ya wallafa a shafinsa na X cewa shi da mai ɗakinsa Michelle na tare da iyalan Biden a irin wannan lokaci. Babu wanda ya yi namijin ƙoƙari domin ganin an samar da maganin cutar kansar kamar Biden, ya kuma yi imanin zai cinye wannan jarabawa, kuma suna yi masa addu'ar samun sauƙi, in ji Obama. Mr. Biden mai shekara 82 a duniya ya sauka daga muƙaminsa a watan Janairu, kuma shine shugaban Amurka da ya fi sauran shekaru a tarihi. Bisa raɗin kansa shi ya ce ba zai tsaya takarar shugaban ƙasa a wa'adin mulki na biyu ba, bayan ƙalubalen da ya dinga fuskanta a muhawarar da suka fafata da shugaba Donald Trump, wanda shi ma ya nuna shakku kan cancantar jagorancinsa. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mu sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da babban basarake a jihar Kogi. Talauci ne tushen matsalar tsaron arewacin Najeriya, gwamnan Kaduna. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da bayar da lasisin ci gaba da aikin haƙar mai na Kolmani. Gwamnatin Kano ta dakatar da nuna wasu manyan fina-finai 22. Biden ya kamu da kansar mafitsara. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Yashar Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.